Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, bai san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ka shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
Ni jikan da wadda ta haifi mahaifina da shi ubansu ɗaya.
Shi mai martaba sarkin Gobir?
Shi mai martaba sarkin Gobir da shi da wadda ta haifi mahaifina ubansu ɗaya.
Muhammad Shu'aibu Bakwai, bari ina jinka.
Ni mahaifina shi ne wazirin Gobir yanzu haka. Idan ka ce sarkin Gobir, babu wani sai wazirin Gobir, sai Galadiman Gobir.
Muhammad Shu'aibu Bakwai, bari mu ɗan yar zantawa da kai yanzu.
Na.
Kai tsaye.
Na.
Shin me ku kuke so a matsayin ku na 'yan uwa, me kuke so ku ga an yi ga shi mai martaba da ke wannan halin?
Alhamdulillah, ba wani abu muke da buƙata ba matsayinmu na Gobirawa waɗanda yake ai 'yan Najeriya ne mu, kuma waɗanda sun ba da gudunmuwa ta hauji da dama a ƙasar nan ta Najeriya. Muna da buƙata ga gwamnatin Najeriya da ta dubi wannan abun bisa ga mahanga ta ƙwarai. Muna neman taimakonta domin a hiddo wannan bawan Allah cikin wannan damuwar da yake ciki. Kuma wannan abun muna ganin kamar cin huska ne ga al'ummar Najeriya, musamman Hausawa, ba wai Gobirawa ba. Don haka muna son gwamnatin Najeriya da gwamnatin jihar Sokoto da ita gwamnatin ƙaramar hukumar mulki su ɗauki mataki wanda ya kamata.
Muhammad Shu'aibu Bakwai, me kake nufi da Hausawa ba Gobirawa ba, me kake son ka faɗa nan?
Abun magana a nan, Bagobiri yana cikin Hausawa waɗanda in za a lisa Hausawa na duniya dole sai an samu Gobiri ciki, sannan tarihin Hausa zai kammaluwa. So kaga abun bakin ciki ne ga duk Bahaushen da ke Najeriya a ce an kama sarki mai daraja irin sarkin Gobir, kuma an zura idanu an ƙyale, an bar malaman addini da ƙungiyar matasan Arewa su ɗai ke fafutuka kan wannan bawan Allah. Shin ina mayan da ke gare mu a cikin wannan gwamnatin ta jihar Sokoto? Ina mayan da ke gare mu a gwamnatin Najeriya? Duka babu hauji da ba mu da a ɓangaren sojoji da ɓangaren 'yan siyasa, duka muna da manya a ƙasar nan. Me suka yi game da wannan al'amari na mai alfarma sarkin Gobir? Me za su ce ma mutane idan sarkin Gobir ya dawo gida? Sannan idan aka samu akasin wannan kuma, me za su zo su haɗa mutane game da wannan al'amari da ya faru? Kaga wannan abun ban takaici ne, abun ban haushi ne. Muna da zababbin 'yan majalisa waɗanda ake kira sanatoci, muna da zababbin 'yan majalisa waɗanda ake kira House of Reps, 'yan majalisar tarayya. A nan jiha muna da zababbin 'yan majalisa na jihohi. Dukansu ba wasu ƙabilu ba waɗanda suka hito daga wani wuri, ƙabilu ne na Hausa. Kuma wannan cin zarafi an yi shi ne su sani ba wai Gobira ɗaya aka ci ma zarafi ba, duk mai amsa sunan Bahaushe a wannan ƙasa ko Hausa Fulani generally an ci mutunci ne, kuma an ci mutuncin arewacin Najeriya.
Muhammad Shu'aibu, faɗa mana tun da kai mutumin bayan ba matsayinka na Bagobiri, bayan haka kuma kana kayi magana akan abubuwan da ke faruwa. Da ana magana akan rashin tsaro ne na Isa da Sabon Birni.
Haka.
Faɗa mana yanayin wannan wajen yadda yake a halin yanzu da har aka samu wannan babban akasi na mai martaba sarkin Gobir.
Wato yanayin da wannan wuri yake Isa da Sabon Birni yanayi ne wanda sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin yanayi ne wanda mu ga yadda muke kallo kuma ga yadda take, yanayi ne mun ka shiga na musiba, yanayi ne wanda gwamnati ita a dogaro ga talaka a ƙasar nan, amma yau an waye sahiya wannan wurin namu ya zamanto ƙarfin iko da ke da 'yan ta'adda ya fi ƙarfin ikon da ke da gwamnati. So ɗan ta'adda zai zo ya azama al'umma haraji na kuɗi cewa sai sun ba da kaza za su yi noma, sai sun ba da kaza za su yi kiwo, amma duk da haka ba a tsira ba. Alhaji Nasiru, an waye sahiya yau kusan kullum A hanya daga Sabon Birni zuwa Sokoto ko daga Isa zuwa Sokoto, sai an ɗauki mota ta wadda al'umma suke ciki, ba mota ɗaya ba, ba mota biyu ba, ba mota uku ba. Kuma gwamnati ta san daidai wurin da ake aikata wannan ta'addanci. Allah Nasiru, a satin da ya gabata an shiga a ƙauyen Sabon Birni, a wani ƙauye da ake kira Turtsawa, an kwashi jama'a satin nan da ya gabata. Allah Nasiru, a satin nan da ya gabata an tare mota kusan mota shidda a wannan hanyar ta Sokoto zuwa Sabon Birni, kuma duka jama'a ne ake kwasa ana neman kuɗin fansarsu. So mu abun yana ɗaure muna kai. Mahukuntan ƙasar nan sun san abun nan da ke faruwa kuma suna gani, kuma koyaushe ana kiraye game da waɗannan matsaloli, amma koyaushe abun ƙara ta'azzara yake yi. Yau idan ka shiga garin Sabon Birni Local Government, duka ƙauyukan da ke gabacin Sabon Birni sun wacike sun dawo cikin garin Sabon Birni Local Government. Abun ban takaici, kowa ya ja bakin shi ya yi shiru, babu wani mataki da gwamnatin tarayya ke ɗauka, babu wani mataki da gwamnatin jiha ke ɗauka, domin ko da mun yi magana za a ce an ɗauki mataki, amma matakai ne na sirri ba a son ajiya. Ina mamakin.
Mama Shabu, kafin ka ci gaba, dama harkar tsaro ai akwai sirri a cikinta. Ba zai wa fito a riƙe, misali za a kai wani farmakin an bayyana, ai kaga an tona asirin abin da ake son yi kenan.
Allah Nasiru, harkar tsaron nan ai asirin ta tone yake, domin 'yan ta'addan nan da yawan su an san inda suke, an san mahukarsu, kuma su da kansu suna tura saƙuna. Abun ban mamaki a ce ɗan ta'adda na iya ɗaukar hoton faifan bidiyo ya turo ga Facebook wanda ta yanar gizo duniya ta gani. Ɗan ta'adda ana iya magana da shi a waya har ya faɗi location ɗin da za a je a kai mishi kuɗin fansa, kuma a ce ita gwamnati ba ta da wata hanya ta hanyar zamani wadda ake iya kama wannan ɗan ta'adda. Amma abun ban takaici, Allah Nasiru, yau idan wani babba ne aka ɗauka za a yi abin da ake kira tracking, za a yi domin a kwato shi kuma a maido shi cikin mutunci da salama, idan yana da alaƙa da siyasa ko kuma gwamnatin da ke gudanar da mulki tana da sha'awa da shi. A wannan magana cewa a bi matakai na sirri, a ce ana bin matakan sirri, Allah Nasiru, tsawon shekara 10 wani abu ga gwamnati, gwamnatin da ke ita ke da 'yan sanda, ita ke da sojoji, ita ke da DSS, ita ke da duk madafan iko na ƙasar nan, a ce tana tsawon shekara 11 tana gudanar da abubuwa na sirri domin ta kai ƙarshen wannan matsala ta tsaro. Abin da ke bamu mamaki, Allah Nasiru, kwanan nan matasa suka yi bore na zanga-zanga, mun ga irin jami'an tsaron da aka zuba a ƙasar nan domin a daƙile wannan matsala. Waɗannan kayan yaƙi da aka hito da su, mu matsayinmu na 'yan ƙasa abun ya ba mu kunya, mun ji kunya a ce gwamnati na da irin waɗannan kayan yaƙi waɗanda take iya hana zanga-zanga domin a ci zarafinta, amma ba ta da kayan yaƙin da take iya hana a ci zarafin al'umma, a zuwa isko mutane a yi ma ɗiyarka fyaɗe kana kallo, a yi ma matarka fyaɗe kana kallo, a yi ma 'yan uwanka cin zarafi da cin mutunci, a kwashi dukiyoyinsu. Duk gwamnati ba ta da kayan aikin da take iya ɗaukar mataki game da wannan, amma tana da kayan aikin da take iya ɗaukar mataki ta hana a yi zanga-zanga don ka a hasa rumbu ko don kada a ƙona gidan wani wanda ake gani babba ne a cikin siyasa.
Muhammad Shabu, kafin mu je nan, shi tun da ka nuna kamar sai in babban mutum ne ko wani mutum mai tasiri ake ɗaukar mataki, shi sarkin mai martaba sarkin Gobir ba babban mutum ba ne?
Mai martaba sarkin Gobir babban mutum ne ga al'umma talakawa waɗanda ke kallon shi jagora. Amma yanayi na ƙasar nan ya sauya. Yau sarakuna, 'yan siyasa su ɗaya suka ɗauki kansu manya, su ɗaya suke ɗauki kansu cewa suna da daraja, suna da wata kima. Ina mai baka tabbaci, zan maka wani ƙaramin misali. Yau a jihar Sokoto da wani sanata ne aka ɗauka ko wani gwamna ko wani tsohon gwamna, wallahi Allah Nasiru, ina mai baka tabbaci ba za a yi sati ɗaya ba sai ya dawo gidan shi. Sarakuna, 'yan siyasa sun maishe su ƙarƙashin su bisa ga wani tsarin mulki wanda yake makaho ne ga al'umma. Domin mu ga tarihi abin da ya zo mana cewa sarakuna su ne uwayen al'umma, kuma haka muke kallon su. Kuma da a ce abin da ni faɗi ba gaskiya ba ne, da ba zai yiwu a bar sarkin Gobir yana harin kusan yau sati 4 ga hannun 'yan ta'adda ɓarayi ba, ana gallaza mishi azaba Har ana ɗaukar hoto ana nunawa duniya na gani. Wannan abun ban haushi ne kuma abun ban takaici ne, kuma mu ba za mu yarda da cewa wai an ɗauki sarkin Gobir da daraja ba da kima ga yadda mulkin ƙasar nan yake tafiya.
Muhammad Sha Bakwai, so kake a ɗauki kuɗin fansa a bayar ko a je a yi yaƙi duk yadda ta kasance kawai dai a samu a dawo da mai martaba gida?
Alhaji Nasiru, ai ba magana kuɗin fansa ba ce. Wato abin da muke so, gwamnati na da ƙarfin ikon da take iya amso duk wani wanda a hannun ɗan ta'adda. 'Yan ta'addan nan ba wani abu ne suke tinƙaho da shi ba, tarin makamai ne da aka gare su, kuma gwamnati na da makaman da sun yi na 'yan ta'adda. Gwamnati na da dubarun yaƙi. Wannan ƙasa tamu Najeriya, ka tuna Alhaji Nasiru, an yi lokacin da Najeriya take taimaka ma wasu ƙasashe waɗanda ba su zaune lahiya, kuma a samu zaman lahiya a waɗannan ƙasashe. To mu bi yasa yau Najeriya ba mu zaune lahiya a arewacin Najeriya, amma kuma gwamnatin Najeriya ta zura ma wannan ƙasa idanu, ko kuma wannan yanki namu na arewacin Najeriya idanu, ana 'yan ta'adda na cin karensu babu babbaka.
Muhammad Sha Bakwai, ɗazu ka yi misali da 'yan zanga-zanga da yadda watakila wasu wajajen ma kawai hayaki ne mai sa kwalla aka jefa. Yanzu kai kana fassara yadda aka tinkari 'yan zanga-zanga irin wanne ya dace a yi wa 'yan ta'adda, kana kwatanta 'yan zanga-zanga da 'yan ta'adda ne?
Alhaji Nasiru, ba a kwatanta 'yan zanga-zanga, mutane ne masu neman haƙƙinsu ko kuma masu neman sauyi ga halin da ƙasar nan ta shiga na macin rayuwa da tattalin arziki. Amma aka iya turo musu jami'an tsaro domin su daƙile su. Ce ina ga al'ummar da ke ƙasar jama'a da dukiyar jama'a, a ce kuma babu wani mataki. Yau wannan tiya gas da kake magana.
Wato Muhammad Shu'aibu, abinda nake nufi, in ka duba kamar ta'addancin da ya faru a arewa maso gabas ya fara tun 2009 har yanzu ba a kawo ƙarshensa ba. Wato ma'ana akwai bambanci tsakanin yaƙi da 'yan ta'adda waɗanda suke yaƙin sunkuru da kuma mutane da suke bayyane haka ana gaba da gaba da su ai.
To Alhaji Nasiru, yaƙin sunkuru ai ita gwamnati ta san yadda za ta daƙilar da shi. Sannan abun ban takaici ne, ina gaya maka Alhaji Nasiru, a ce gwamnatin Najeriya a ce ana wani yaƙi ba na sunkuru ba ko na dunkule ne, a ce an shekara 10 sha kusan huɗu ba a ƙara wannan yaƙi ba, kuma gwamnati ba ta ɗauko wata hanya ba wadda ake iya cimma ƙarshen wannan al'amari. Kaga shi ke nuna kenan duk ɗan Najeriya ko ɗan arewacin Najeriya ya yi takan shi, domin wannan shi ya nuna kenan gwamnati na ta wani halshe, gwamnati na gaya ma al'ummar Najeriya kenan ba za ta iya ba. Kuma gwamnatin da ke da sojoji, gwamnatin da ke da 'yan sanda, gwamnatin da ke da jami'an sirri na cikin gida, waɗannan jami'an sirrin ai su ya kamata a ce suna da hanyoyi da shawarwarin da ya kamata a ba gwamnati domin daƙile waɗannan abubuwan. To kaga abun kunya ne a ce ana shekara 10 ana gudanar da wannan ta'addanci a arewacin Najeriya, kuma kullum abun maimakon ya yi ƙasa sai sama yake yi. Wannan abun ban haushi ne, kuma abun ban takaici ne, kuma abun kasawa ne ga gwamnati.
Muhammad Shu'aibu, a ƙarshe yanzu inda kamar a ce kai da wasu mutane da suka damu da wannan al'amari, tunda kuna ganin kamar gwamnati ta gaza, ce a samu wasu mafarauta da marasa tsoro, za ku iya tinkarar mutanen nan domin kwato waɗanda suke hannunsu?
Wallahi Alhaji Nasiru, mun daɗe da mu da mafarauta muna shiga daji domin a galabatar da ta'adda. Wannan da a ce an samu goyon bayan gwamnati, ina mai tabbata maka 'yan banga da 'yan tauri da ke gare mu da sauran jajirtattun mazaje, billahi allazi la ilaha illa huwa, yau ina gaya maka da a ce gwamnati ba za ta shigo ciki ta yi dame dame ba, billahi allazi da yau mu a ƙasar Gobir da mun kai ƙarshen wannan ta'addancin, domin muna da haziƙai da jaruman mutanen da ke iya tunkara waɗannan mutane. Amma yau an waye sahiya ɗan ta'adda na mallakan makami ya gode shi duniya ta gani. Yau kai a matsayinka na mutum mai son ka kare kanka, ko bindigar toka kan mallaka, abu zai zama barazana gare ka a tsakaninka da kai da gwamnati.
A ƙarshe wa Shawa Bakwai, faɗa mana yadda yanzu garin Gobir ko masarautar Gobir take yayin da mai martaba yake hannun 'yan ta'adda.
Alhaji Nasiru, ba garin Gobir ba, a sabon birnin Gobir ko a tsibirin Gobir ko a Madawa, duka inda Bagobiri yake ko na Kwara ne, duk inda Bagobiri yake ko a ƙasar Madina yake zaune ko a Ingila.
Yana cikin damuwa, yana cikin ɓacin rai, kuma yana cikin takaici ga wannan gwamnatin ta ƙasar nan da gwamnatin jihar Sokoto kan wannan hali da mai alfarma sarkin Gobir yake ciki. Kuma wannan ko a faɗi ko ka a faɗi, abun ban takaici ne, abun ban haushi ne a ce sarki mai daraja irin sarkin Gobir yana hannun 'yan ta'adda har ya kai irin wanga lokaci, a ce gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha babu wani mataki da ta ɗauka, babu wata takamaiman magana wadda ta zo ga Gobirawan da suke cikin duniya. Wannan abun ban haushi ne, abun ban takaici ne.
Muhammad Shu'aibu Bakwai, muna addu'ar Allah ya amintar da mai martaba sarkin Gobir ya dawo gida lafiya.
Amin, amin, Allah Nasiru. Muna godiya ƙwarai, kuma muna roƙon addu'ar jama'a, Allah Ubangiji ya maido da sarkin Gobir gida cikin lafiya da lumana. Allah ya saka da alheri.
Kowa ya san sarkin Gobir, ya san matsayin sarautar Gobir. An kama shi cikin sace-sacen mutane da ake na hannunsu. A jiya ko shekaran jiya an saki wani hoto nasa irin yadda aka yi masa azaba, an faffasa masa jiki, fasa masa ido, jikinsa duk jini. Muna fatan Allah ya kuɓutar da sarkin Gobir. Yana da shekaru sama da 70, ‘ya'ya da jikoki barkatai. Ya faɗa cewa shi ma'aikacin gwamnati ne, ya ɗebi shekaru yana yi wa gwamnati aiki, shekara sama da 40 da wani abu yana aikin gwamnati. Ya ce shi kuma wakilin al'umma ne, basarake ne shi. Ya ce a duba wannan yanayi da yake ciki a taimake shi. Yana jiran taimakon da gwamnati za ta yi masa. Kamar yadda wasu in an kama su kwana ɗaya biyu suke a ciro su, ko maza ko mata. Wannan dattijo bawan Allah me yayi? Ba daɗi. To yana hannun mutanen nan, sun faɗi nan abin da za a basu, a basu, sun ce a basu su sake shi. In ba a basu ba kuma za su kashe shi. Sarkin Gobir. Kuma na tabbatar ya ba da gudunmawa wa gwamnatin nan, ya taimaka. Kuma na tabbatar ana da abin da za a bayar a karɓo shi. Tunda kun kasa magance masu wannan abin, to in an kama manyan mutane kuma ku taimaka musu. Wannan tasku da wannan baƙin ciki da wannan damuwa da muke ciki a Najeriya, Allah ba dan halin mu ba. Wallahi, wallahi waɗannan mutane da kuka suke ta kama mu suna mana abun nan, wallahi halin mu ne bai da kyau. Wallahi Allah muka saki. Dama in ka saki Allah, sai Allah ya sa bawansa ya ta azabtar da kai daga saman mu har ƙasan mu. Muna ganin tasku, muna ganin wulaƙanci, muna ganin ƙasƙanci. Su kuma muna musu addu'a, Allah shiryar da su. Allah ka shiryar da su. Abin da yasa suke yin wannan abun, Allah ya sa ka sa su daina. In talauci ne, Allah ka yaye musu, ka sa su dawo cikin al'umma su tuba. Allah ka sa su dawo su ci gaba da rayuwa da mu, su daina wannan barna, su daina wannan ta'addanci, su daina wannan tada hankali, su daina wannan firgitarwa. Allah muna musu addu'a, Allah ka gane da su. Idan kuma ba masu ganewa bane, Allah ka yi mana maganin su. Kare mu daga sharrin su, ka raba mu daga fitinar su. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka sa aljanna mu koma mu. Da wanda duk aka kama su ban faɗi sunan su suke hannu, ya Allah ka sake su, ya Allah ka sake su, ya Allah ka sake su. Allah ka cika mana gidajenmu da abinci, ka cika mana cikinmu da abin da za mu ci mu sha, ka ƙara mana lafiya da za mu bauta maka, ka tsare mana mutuncinmu da addininmu, ka tsare mana kimarmu, ka ba mu shugabanni masu tsoronka, masu tausayinmu, masu jin ƙai. Ya Ubangiji ka gyara halinmu, Allah ka gyara ɗabi'unmu. Wannan damana da ta sauka da albarka, Allah ka ƙara albarka ce. Garurukan da suke fari, Allah Ubangiji ka ba su ruwa mai albarka. Ita wannan damana ku yi haƙuri, duk ku riƙe hannunku kar ku sauke, duk muna cikin addu'a ne. Damanar fa ta zo da kuke ganin ta kala uku ne ko huɗu. Akwai inda ake tai musu ruwa har yayi yawa yana ambaliya. An daɗe ba a yi ambaliya ba irin ta bana. Tun ana nunawa a waya kana gani, yanzu da ka buɗe ambaliya za ka. Kuma kada ka tona ka bincika asarar da ambaliya take jawowa. Wallahi ruwan nan da ake ta yi a wasu wurare ya yi yawa yana ambaliya. Allah ka takaita musu haka. Jihar Kano tana daga cikin jihohin da masana suka faɗa za a yi ambaliyar ruwa mai tarin yawa. Local government da yawa wajen guda 5 aka ce ana zargin, ana tsammanin Za a yi mugun ambaliyar ruwa, duk an faɗe su, har da nan Dala cikin gari ɗin nan. Da Warawa da su Tsanyawa da su wane ne, garuruka dai duk da yawa suka faɗa, da wurare masu kogunan nan. To duka mu ɗaga hannu mai addu'a, Allah ka kiyaye wannan ambaliya. Kaso na biyu, su kuma ana yi musu ruwan daidai wa daida. Su wannan alhamdulillah. To amma akwai wasu wurare kuma duk wannan ruwan da kuke gani ana ta yi kullum, wallahi malam, masara ta ɗaga tana ƙoƙarin ta fara fitarwa, ta fara bushewa. A arewa ba a kudu ba. A arewa ba a kudu ba. A iya sani na akwai waɗanda satin da ya wuce ma suka gama shuka wallahi. Damanar ta canja fasali gaba ɗaya. Wani wurin ana ta roƙon ruwa. A nan arewa wata jiha suka ce malam, mu dai mun yi roƙon ruwan nan har ma mun haƙura da mun dawo gida kawai. Amfani bushewa, kaga gonar shinkafa ta bushe karkaf. Kaga masara ta ɗaga kamar za ta fara fidda kai, ta bushe karkaf. Ka duba mu kuma nan masha Allah ga ruwan nan. Da haka mu yi addu'a Allah ya saita damanar nan. Ya Ubangiji, karka ban mu da yunwa. Allah karka ban mu da matsi. Ya Ubangiji, wanda suka yi asara ka mayar musu. Allah ka sa mana albarka a amfanin gonar nan. Allah kuma ka kawo mana ruwan nan mai albarka, inda ba su samu ba ka ba su, inda suka samu ya musu yawa ka daidaita musu, inda yake na daidai ne kuma ka daɗa ƙara musu. Ya Allah, komai aikin ka daidai ne. Ya Ubangiji, muna neman afuwarka, muna neman tuba gare ka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.